أبدا قرونا آمنين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa da yake zo muku a kullum a cikin watan Ramadana da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Niger, a inda muke gayyato muku manyan malamanku wanda suke amsa muku tambayoyinku na addini har ma da na zamantakewa. A yau ma muna tare da babban bakonmu Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Alfurqan wanda yake jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum salam. Barka da shan ruwa.
Barka ka dai.
Alhamdulillah. Ta yawa masu kallo da sauraro, a yau mun sha 11 kenan, mun ɗauki kashi ɗaya daga cikin kashi uku. Yanzu mun shiga cikin kashi na biyu a cikin kashi uku. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadun da muke ya kuma datar da mu da ƙara dagewa da yin ibada a cikin wannan wata mai albarka. Muna sake jaddada tunatar da ku cewa wannan shirya na zo mu kai tsaye ne, sannan kuma za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook yanzu haka kai tsaye. Haka kuma za ku iya turo muna da tambayoyinku a cikin comment, insha Allah za mu ƙoƙari mu karanta. Musamman ma yau insha Allah za mu fara da tambayoyinku 'yan Facebook saboda mun yi dan kwana yau mu karanto da tambayoyinku, da haka muna ƙara ba ku haƙuri. 'Yan wanda za su kira, idan aka kira sai a yi nesa da akwatin talabijin ko kuma a rage akwatin talabijin saboda mu ji ku a cikin studio da ya kamata. Masu rubuto da tambayoyi a rubuce a WhatsApp, muna fatan za a cika rubutu sannan kuma za a rubuta a taƙaice. Da haka kafin mu fara karɓan kira kai tsaye, mukan so mu fara karanto da tambayoyinku da kuka turo muna a Facebook bi idnillahi ta'ala. Sheikh Dr., muna sake jaddada marhabin da ku.
Ahlan wa sahlan.
Tayyib, in Facebook wannan bawan Allah Malam Muhammad Ibrahim yake cewa assalamu alaikum malam, menene falalan jin karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadan? Da wannan tambayan za mu buɗe wannan fili insha Allah.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karatun Qur'ani yana daga cikin ayyukan ibada da suke ƙara imani. Allah maɗaukakin sarki a wajen sifanta muminai ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Muminai su ne wanda an ambaci Allah sai zuciyarsu ta raurawa don tsoro, kuma idan aka karanta musu ayoyinsa sai ya ƙara musu imani. A karatun Alƙur'ani, lokacin da ake karatun Alƙur'ani, sakina tana sauka da karatun Alƙur'ani. Ɗabi'ar ita sakina kuwa ƙara imani take yi a cikin zuciya. Sannan shi jin karatun Alƙur'ani sababi ne daga cikin sabubban saukar rahama. Allah yana saukar ma da bayi masu sauraron karatun Alƙur'ani rahama daga gare shi. Allah ta'ala ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan aka karanta Alƙur'ani to ku saurari karatun kuma ku yi kawai, wato ku yi sauraro ga karatun sannan ku yi kawai domin a yi muku rahama. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin sabubban saukar rahama a gabayi a cikin wannan ko a cikin al'umma ne gabaki ɗaya. Irin yadda za ka ga ana sanya karatun Alƙur'ani na tilawa a cikin gidajen rediyo, kamar waɗansu ƙasashen ma kaga suna da Ida'atul Qur'anil Karim, gidan rediyon Alƙur'ani kawai da ake sanya tilawa iri-iri. A Misra aka fara yi, aka zo aka yi a Saudiya, gashi kuma a Sudan, ga nan makwabtanmu ma Benin. Haka dai ake samu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo saukar rahama a cikin al'umma. To kuma kan mu manta fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, karanta min Alƙur'ani. Ya ce ya Rasulallah, zan karanta maka Alƙur'ani bayan kai aka saukar ma da Alƙur'ani? Ya ce ina so in ji shi daga wani na. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya so ya ji shi, ya so ya yi shi na aikin ibada, ya nuna matsayin wannan al'amari din. Saboda haka aiki ne na ibada da za a ya dace a cikin watan Ramadan ya zamanto cewar ɗaya daga cikin abubuwan da mutum yake yi kenan. Kuma Musamman in ya zamanto jin karatun Alkur'ani ya haɗa da jinsa tare da tafsirinsa. Domin wannan shine zai ba shi damar ya yi zurfin tunani a cikin ma'anonin, ya fahimci abin da Allah yake faɗa, kuma wannan ɗin sai ya zamanto shine hakikatan zai ƙara masa imani saboda ƙarin sanin Allah da yake samu yayin da yake jin karatu. Ala ayi halin dai wannan ibada ce muhimmiya, gashi wato kira gare ta ya zo a cikin Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aikace.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka alheri. A nan nake ma 'yan uwa masu kallo albishiri cewa a yau muka saki kanatul Qur'an Karim ta Africa TV 3 wadda Alkur'ani kawai za a dinga sakawa a ciki.
Masha Allah.
Wanda yan uwa masu kallo idan ba su manta ba za su fita daga 12 har zuwa ƙarfe 8 mukan sa karatun Alkur'ani. To wannan duk cikin shirye-shiryen fara wannan gidan TV ne. Da haka yanzu muna Arab Sat, insha Allah za mu kawo muku frequency ɗin da za ku samu wannan tasha mai albarka ta karatun Alkur'ani zalla na Africa TV 3. Muna godiya mal, Allah ya saka alkhairi mal. To mala, a nan a cikin Ramadan jin sani ya fi muhimmanci ko kuma mutum ya karanta da kanshi?
Dubiyan mutum ya karanta da kansa, sannan kuma ya samu lokaci da zai rinka sauraron sa ɗin. Inda ai ibada ce guda biyu, kowace daga cikin ibada ce, amma idan mutum ma ya samu ya yi tarawi a inda ake karatun Alkur'ani yana sauraro, wannan ma ya samu ibadar sauraron karatun Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Saboda yawa yawan masallatai suna ƙoƙari su yi saukar Alkur'ani a wajen tarawi. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wannan fa'idar cewa wanda suke halartar sallar tarawi suna samun bayan ibadar yin sallah ɗin a cikin jam'i, kuma suna samun wannan falalar ta sauraron karatun Alkur'ani. Musamman in ya zamanto cewar wanda suke yi ɗin idan wato mutum ya tattara hankalinsa da tunaninsa waje ɗaya yana sallah a bayan wanda yake karatu. To shi yasa ma akan so wato limamai na sallar tarawi a sanya masu murya wanda za su sa mutane su rinƙa mai da hankali a cikin sauraron karatu.
Na'am.
Ba wanda mutum ana karatu wanda zai sa mutane ka ji suna jin kasala ko ba su da nishaɗin sauraron ba.
Yunafirun kenan. Masha Allah. To bari mu kai wannan kallon sai mu saki dawo kan tambaya. Assalamu alaikum Malama Bilkisu, daga ina a Najeriya? Bismillah Malama Bilkis.
Barkan ku da yau.
Barka da shan ruwa. Daga ina a Najeriya Malama Bilkis?
Ina da tambayoyi ne guda uku.
To bismillah a gurguje.
Tambaya na na farko shine, idan mutum yana sallar tarawih tare da liman sai ya samu raka'a ɗaya, shin zai biyo na biyun ne ko zai sallama tare da liman? Sai tambaya na na biyu malam shine, shin wai da gaske ne idan mutum yana fitsari a wurin da yake wanka hakan yana gadar da mantuwa? Sai tambaya na na uku.
Fitsari a wurin wanka.
Eh, a wurin wanka wayan shin da gaske ne hakan yana gadar da mantuwa? Ko yin fitsarin na ko yin fitsari a tsaye yana fallakan mai a kafa, hakan ma yana gadar da mantuwa?
Na'am. Tambaya ta uku.
Sai kuma addu'a yawan mantuwa malam, da Allah malam ya taimaka mana da addu'a yawan mantuwa.
To mun gode Malama Bilkis, Allah ya saka alkhairi.
To insha Allah.
Shukran jazilan.
Sai an jima.
Alhamdulillah. Yau yau. Wani afuwan, a cikin wannan Ramadan, saboda abun yana da muhimmanci, wani zaka ji zai ce baya iya karatun Alkur'ani, sannan kuma baya da lokacin da zai iya sa ya saurara masalan. Zai iya ɗaukan nauyin karatun Alkur'ani masalan a sa cikin gidajen rediyo, gidan talabijin masalan. Zai iya samun ladan karatu?
Wannan kuma wannan wata ibada ce daban. Dukkan wata ibada da mutum zai yi ta sadaka wadda take da alaƙa da ilimi, to wannan ladanta yana da yawa, saboda wannan zai zamanto duk wanda ya saurara ya yi wannan ibadar, shi wanda ya ɗauki wannan nauyin yana da lada.
Na'am.
Amma kar wannan ya hana shi shi kuma ya yi sauraron karatun Alkur'anin.
Na'am.
Ya samu a haɗa biyun shi aka fi so.
Na'am.
A haɗa biyun shi aka fi so. Amma in yana da wani hanzari ko irin yanayin ya kasa samun ikon ya ƙwato kansa inda zai samu ya zauna ya yi tilawar ko ya saurara ɗin, Kuma Allah ya fuwace masa, to ya ɗauki wannan nauyin, sai ya zamanto ya samu shi ma alheri babba, sai ya zamanto ya samu ladan masu karatun da masu sauraro ɗin.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke tare da mu?
Zainab Muhammad daga Gombe.
To malama Zainab, muna marhabin da ke, bismillah.
To ina yin malam barka da shan ruwa da fatan alheri.
Amin amin, yana jinki.
Yawa, barka ka dai.
Tambaya ta ita ce, kamar mace ce tana aure a wani gari. To ta yi ɗan tsawon lokaci tana can garin, kusan shi ne da ƙarfin zamanta. To in ta je ta gidansu kamar sallah, ƙasar za ta yi ko kuma za ta cika sallah, ganin cewa zamanta ya fi yawa a ɗakinta? To ita ce tambayar tawa.
To za ki ji amsa insha Allah. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Na'am. Ta malam, sai daga cikin tambayoyin da aka turo min na Facebook, wannan ba Allah Habib Ibrahim Haruna Bakwai yake ce, assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Malam, Allah ya yi jagoranci. Tambaya ta anan ita ce shine me hukuncin wanda zai yi azumin watan Ramadana amma baya samun sallar tarawihi tun farkon azumin har ƙarshe, bai taɓa yin tarawihi ba? Shin azumin nasa ya yi koko dai bai yi ba?
Eh to, azuminsa ya yi, saboda ibadu ne guda biyu, ibadoji ne guda biyu, kowace a zaman kanta take. Ibadar azumi ita farilla ce, dole sai ya yi. Ibadar sallar tarawih kuwa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ma wadda take kuma mai ƙarfi, saboda ya bayyana ta a fili, mutane sun gani, kuma bayan ya faɗi falalarta. To wannan sai dai irin wannan wanda irin wannan zai same shi, to ai kaga akwai tsoro cewa anya ma kuwa ya samu wato dacewa da azumin nasa, domin inda ya samu dacewa, to azumi, wannan ibada tasa ta azumi ita za ta ja shi zuwa ga kan yayi tarawih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa. Suka ce wane ne ya Rasulullah? Ya ce wanda Ramadan ya zo bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. To kaga a ɗaya daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi tsayuwar dare cikin Ramadan, wai ya yi ƙiyamun Ramadan, wato sallar tarawih, yana mai imani, yana mai ba da gaskiya da ladan, yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. To kaga wanda ya yi wannan shine ainihin wanda yake yayi abin da za a gafarta masa. To in yayi sake akan bai yi ba, wato ya zamanto a wanda aka haramta ma abu. Domin kaga wannan da ya ce gabaki ɗaya bai tarawih ba, ya wato hatta daren Lailatul Qadr ma bai samu ba kenan da yin nafila. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi lailatun khairun min alfi shahr, man hurima khairuha fa huwa al mahrum. A cikin watan Ramadan akwai dare wanda yake ya fi wata dubu, wanda duk aka haramta masa alherin wannan dare, to wannan hakika shine wanda aka yi masa haramci, wato shine taɓaɓɓe wanda ya rasa alheri.
Na'am. Taimaka nan wani zai iya cewa masa irin wasu masu irin aikin, kama a ce irin aikin mu na gidan talabijin, za a ga lokacin da ake tarawih a lokacin nan aiki yake taso, ana live, ana yi da sauransu. To shi wannan za ga sai zai rasa tarawih, yana wani aiki na ibada za a ce. To shi
ya sai samu ya yi kuma ya a wani lokacin da
amma ba zai samu falalan tarawih din ba da wancan aikin.
Eh to, idan cewa haka ne, idan ya zamanto uzuri ne ya sanya shi, domin in Allah ya san cewar inda ba don wannan ba da shi za a yi tarawih, sai a kiyasinsa akan kamar akan matafiyi da mara lafiya, cewa wanda duk ya yi tafiya ko ya rashin lafiya, to Allah zai rubuta masa aikin da ya kasance yana yi yayin da yake da lafiya, kamar kan cewar shi wato lafiyayye ne kuma mazaunin gida. To da irin wannan mutum zai iya samu, amma in har yana da kamar irin yana da wani abu da zai ɗauke masa uzuri wanda yake zai hana shi ya zo ya halarci sallar tarawih din, to sai ya samu lokaci wanda zai samu yayi, ko da wato ba ta yi tsawon irin wanda ake a cikin jam'i din ba. Ya samu yayi dai akalla din raka'a 8, da ko yayi da ƙananan surori ma, ya zamanto ya dai yi daren bai wuce masa ba face yayi da lailatul, yayi qiyamul layl.
Allah ya saka alkhairi malam. Na gani muna da wani akalla. Assalamu alaikum. Malam Abdulrahman. Barka da shigowa Malam Abdulrahman, barka da shan ruwa.
Lafiya, ya aiki? An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, an gode Allah, alhamdulillah. Bismillah Malam Abdurrahman.
To masha Allah. To tambaya na nan akan irin game da kuɗi da Jaiz Bank suke bayarwa, su suna amfani da lafazi wanda ba a matsayin loan ba, wanda za su iya siya maka wani abu su kuma su sake ɗora riba a kai.
Me tambayar ka? Mm. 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 Mm.
Yaya matsayin wannan kuɗi yake? Wasu malamai suna ce akwai riba, wasu kuma suna ce babu.
Mm.
Tambaya na na biyu,
Na'am.
shin yaya matsayin mutum ya yi wutiri da liman a masallaci lokacin tarawihi? Idan ya tashi zai sake yin wani wutiri ne ko kuma zai yi nafila ne kawai?
Mm. Mm. Na'am.
Da fatan malam ya koma gida lafiya.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi. Insha Allah za ka ji amsa Malam Abdurrahman. To malam, bari mu amsa wannan tambaya sai mu dawo akan tambayoyin da suka kira. Wannan Malam Lawal Muhammad daga Facebook ya ce assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta anan ita ce, wanda ya yi kisan kai aka gurfanar da shi a gaban kotu aka yanke masa hukuncin rai da rai, to meye matsayin azumin kafaransa a gare shi?
Wanda wato aka yi masa hukuncin ɗaurin rai da rai, wato ba'ana ya yi kisan kan kenan na ganganci.
Mm. Mm.
Wanda ya kisan kan ganganci in ba a yi masa ƙisasi ba, in ba a yi masa ƙisasi ba, in dai aka karɓi diya ko
Mm.
To insha Allah.
kuma aka yi masa hukunci kamar wannan, aka yi masa ɗauri, to wannan kafarar tana kansa.
Mm. Na'am.
Muna ɗaya daga cikin abin da malamai suke ce masa ƙiyasul aula. Idan wanda ya bisa kuskure an ce ya yi kafara, to ai wanda ya bisa ganganci shine ya fi cancanta ma ya yi kafara.
Mm.
Saboda haka yana gidan yari ɗin sai ya yi azumi 60 a jere na kafara saboda kisan kan da ya yi.
Mm. To, Allah ya saka alkhairi. Daga cikin tambayoyin da suka shigo yanzu a waya, Malama Zainab Muhammad Dangombe take cewa mace ce take aure, amma dai bari mu karɓi wani kallaye kafin mu. Ina fatan insha Allah za mu karɓi wannan sai mu samu amsa tambayoyin da aka yi mana. Assalamu alaikum. Malam Habu daga Najeriya. Daga ina a Najeriya?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah, daga nan Lagos ne, Najeriya.
Masha Allah, barka da shan ruwa.
Ina mai barka da haka, ina ma malam barka da zuwa, barka da shan ruwa.
Yawwa, amin, barka ka dai.
Yana jinka, yana jinka.
To masha Allah. Ina da dai tambayoyi guda biyu.
Bismillah.
Na farko shine a me hukuncin irin a yi taro a karanta Alƙur'ani da niyyar yin tawassali da shi don neman biyan wani buƙata.
Mm. Mm.
Kamar a ce a sauke Ƙur'ani a kan.
Mm.
Sannan na biyu, a kamar wanda za yi da lokaci na samun yin karatu Alƙur'ani hakan nan, to sai dai kamar a ofis yana ɗan samun wani ɗan sarari haka.
Mm.
To zai iya ɗan buɗe karatun, amma ko da dai ana zuwa ana ɗan irin ɗan disturbing hakan nan dai lokaci lokaci hakan nan, ba laifi?
Dan sake maimaita tambayar ka ta biyu Malam Habu.
To masha Allah.
Sake maimaita tambayar ka ta biyu.
Ta biyu shi ne kamar wanda bai da isasshen lokaci na karatun Alƙur'ani.
Mm. Mm.
To amma a wajen aiki yana ɗan samun ɗan sarari hakan nan na lokaci lokaci.
Mm.
Sai a ce zai iya buɗe Ƙur'ani yana karatun, duk da dai wani lokaci za a iya zuwa a katse shi saboda gudanar da aiki hakan nan.
Mm. Mm.
Irin da ana ɗan katse karatu kenan haka nake nufi.
Ma'ana kana nufin cewa lokacin da yake karatun Alkur'ani a zo a katse shi ya shiga aiki ya aje ya sake dawa.
Ba laifi? Yauwa, haka nake nufi.
Ok, to shikenan ba dama za ka ji bayani insha Allah. Mun gode, Allah ya saka alkhairi Malam Abu. Tayyib, malama Zainab take cewa mace take aure a wani gari wanda ba garin iyayenta ba, to idan ta je garin iyayen nata za ta yi ƙasaru ne?
Wannan ai mace gidanta shine gidan da mijinta yake, ba gidan iyayenta ba.
Mm.
Saboda haka in ta je gidan iyayenta ita baƙuwa ce.
Na'am.
In dai ba daɗewa za ta yi ba, zaman da ake so ake hukunci ga matafiyi in ya zauna saboda tsawonsa ya cika sallah, wato kamar in za ta daɗe kamar irin su kwana 20 ɗin nan Ko kuma kamar dai abin da jumhurin malamai suka ce, in za ta wuce kwana 4, in ta san za ta wuce kwana 4, to sai ta cika sallah.
Mm. Mm. Na'am.
Ba za ta ɗaukan ma kanta ita hukuncin, wato ba za ta ɗaukan ma kanta ita hukuncin mazauniya ba ce.
Mm.
Saboda haka idan kamar ta je kwana ɗaya, kwana biyu za ta yi a irin kwanakin da ake ƙasaru, ƙasaru za ta yi, saboda nan ba gidanta ba ne.
Na'am. Mm.
Nan ba gidanta ba, gidan iyayenta ba gidanta ba ne.
Na'am.
Gidanta shine gidan mijinta.
Ya salam. Allah ya saka alkhairi. Malama Bilqis take cewa mutum ne ya zo sallar tarawih sai ya samu raka'a ɗaya. To zai sallame tare da Imam ne ko kuma idan ya sallame zai tashi ya ci ko ɗayan raka'a ne?
A ba zai sallame tare da liman ba, zai tashi ya cika raka'a ɗaya.
Mm. Na'am.
Saboda ita idan kana sallah a bayan liman, ka samu, in ka samu raka'a ɗaya, ka samu hukuncin wannan sallar. Saboda haka dole sai ka cika ta a inda take.
Mm. Mm.
Idan ya yi sallama sai ka tashi sai ka kawo raka'a ɗaya don ta zamanto ka yi raka'a biyu ɗin.
Na'am.
In baka samu raka'a ko ɗaya tare da shi ba ne, to wannan za ka iya yin sallama tare da shi ka sallame don baka samu raka'a ba, ka same shi a zaman tahiya.
Mm.
In ya yi sallama za ka iya yin sallama, in ya so sai ka shiga tare da shi na raka'a biyu sababbi ɗin da zai yi.
Shiga tare da shi. Mm. Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan ma'al Imam faqad adraka al-imam faqad adraka as-salah.
Sallallahu. Mm.
Man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a tare da ta sallah to ya riski sallah.
Mm.
Saboda haka in mutum ya riski sallah tare da liman ya samu raka'a ɗaya, to ya shiga abin da malaman fiqh suke ce ma kurkukun liman.
Mm.
Dole sai ba abin da zai fitar da shi sai ya cika sallar wadda ta wuce masa.
Mm.
Ba zai ce kawai ai shikenan tunda nafila ce bari kawai ya sallama ba, ya rasa wannan.
Na'am. Mm.
A'a, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya don ya zamanto ya samu raka'a, ya samu sallah.
Na'am.
Dan ya sallama a raka'a guda ɗaya bai samu sallah ba.
Mm. To malam, bari mu haɗe da tambayar Malam Abdurrahman da yake maganan wutiri tare da Imam a tarawihi. Shin idan za ka yi da liman ne, sannan idan ka yi da liman wutiri kana son ka yi sallar dare, sai ka sake yin wani wutirin daban ko a wancan da kai na farko tare da liman ya wadatar da kai?
Asali kamata ya mutum ya yi tare da liman, ya zamanto ya yi koyi da shi a cikin sallolinsa hatta wuturi ɗin, saboda ya samu falalar yin sallah tare da liman har a gama sallah ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wanda ya zo a cikin hadisin Abizar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallama al-imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla.
Mm.
Wanda ya salla tare da liman har ya yi sallama har ya gama sallar, to za a rubuta masa tsayuwar dare baki ɗaya.
Na'am.
To bisa wannan fa'ida sai ya wuturi. In ya so ya tashi da daddare kuma zai ƙara yin nafilfili, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi laila, ba zai sake wani wuturin ba, sai kawai raka'a biyu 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 daidai gwargwado wanda ya sauwaƙa yayi.
Na'am. Wancan da ya yi tare liman ya wadatar da shi.
Wannan ya wadatar da shi.
Mm.
Sai dai kawai abin da ya kubce masa shine bai zamanto ya sanya raka'a ƙarshe tasa a cikin daren ba wuturi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare ta zamanto witiri.
Mm. Na'am.
To bai samu wannan falalar ba, amma kuma ya samu wata falala ta kan cewar ya tsaya ya yi sallar wutiri tare da liman.
Mm. Na'am.
Idan ya ƙi bin liman wutirin,
Ma'ana in aka zo wajen witiri sai ya tashi ya tafi saboda yana ganin cewa
sai tashi ya tafiyarsa, to bai samu wannan ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba, cewa wanda ya tsaya ya sallah da liman ya tsaya har aka gama, to za a rubuta masa sallar dare baki ɗaya.
Mm. Sallallahu Na'am. Mm.
Abin da yake sunna shine ya tsaya tare da liman har ai sallama, liman ya fito daga sallah, shi ma sai ya fita daga cikin sallah.
Mm. Na'am.
In ya so daga baya kuma in Allah ya fuwace masa ya tashi cikin dare sai ya raka a biyu biyu, ba sai ya sake wuturi din ba.
To Allah ya saka alkhairi. Tambayar Malama Bilqis ta biyu take cewa shin yin fitsari a wurin da ake wanka yana gadar da mantuwa, ko kuma idan mutum yana fitsari a tsaye haka sai yana tartsatsinsa yana dawo masa, yana gadar da mantuwa?
Wannan gaskiya ba hadith ba ne, magana ce ta malaman wato likitanci, tibb, irin tsofaffi a ilimin likitanci na wanda aka gaje shi ba na zamani ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma abin da suke faɗa shine kan cewa mutum in yayi bawali a wajen da yake wanka, wannan yana sanya waswasi.
Mm.
Menene waswasi? Saboda zai rinka ganin ruwan da ya tartsatsa a jikinsa, watakila ma na fitsarin ne, fitsarin bai riga ya wanku ba.
Akwai fitsari a ciki. Mm. Mm.
Haka zalika in ya fitsari a tsaye wanda yake tartsatsuwa, wannan zai sanya masa waswasi.
Mm.
To waswasi ake faɗa ba shakka ba. To shi kuma A wannan idan mutum ya ɗauki mataki na zai yi maganin wannan, babu wani abu na hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai gudun wato abin da zai sanya shi ɗin ya rinka waswasi da shakka, saboda ganin kan cewa fitsarin ya taɓa jikinsa kuma bai sani ba ko wankin da ya wadatar ko wankin da ya bai wadatar ba. To saboda haka ake nuna mutane kada a yi wannan, musamman inda yanayin da yake babu isasshen ruwa ɗin in aka zo yin wanka. Saboda haka idan mutum bai killace kansa ba wajen yin fitsari, ya yi fitsari a inda zai yi wanka, faɗowar ruwan a kan wajen da yake yin wankan zai haɗu da fitsarin ya tartsatsa a jikinsa. Kuma da yake ba isasshen ruwa ake da shi ba, sai ya ta shakka cewa yanzu shin wanda ya zo ya yi tartsatsi a jikinsa ya wanke shi isasshe ko bai wanke shi ba. To wannan shine sai ya zamanto sanadiyar shigar waswasi. Saboda shi wato abinda duk yake sanya a rashin nutsuwa da rashin sakankancewa a dangane da tsarki, to dama ce, ƙofa ce ta shaidan. Akwai shaidani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani shaidan a Hinzab, ya faɗi sunansa, shine aka wakilta yake kawo ma bayin Allah a rikici a cikin tsarki, a cikin sha'anin tsarki, ya ta sa musu waswasi. To daga zarar ya sami irin wannan damar sai ya kawo, sai ya ta sanya wa mutum waswasi. To kuma kamar yadda in zan iya tuna, na ji a cikin tambaya tana cewa me maganin waswasi din.
Ta tambayi addu'a da take
addu'a da take cewa akwai wannan, ina ganin mai madkhal ne ya faɗa a cikin littafinsa na mai madkhal, Ibn al-Hajj, yake faɗa cewa wanda waswasi ya dame shi to ya rinka karanta subhanal malikil khallaq in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. To wannan ba hadisi bane daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da watakila tajribar waɗansu bayan Allah salihai suka ga sun yi din yayi haka. To babu laifi tunda zikiri ne da kuma aya ta Alkur'ani, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Kuma mun san cewa Allah madaukakin sarki ya ce Alkur'ani waraka ne, saboda haka neman waraka ne da wannan ayar, kuma aka hada shi tare da wannan tasbihi din subhanal malikil khallaq, sai ya zamanto cewa wannan zai yi amfani, zai yi fa'ida wajen maganin waswasi insha Allah. Kuma waswasi a kula in yi yawa wani lokaci wato ciwo ne na ƙwaƙwalwa da ya wajaba a je a ga liman, a ga likita, a ga likita. Wani lokaci da abin nan jirkitar irin abubuwan da ke a cikin ƙwaƙwalwa na abubuwa da ake fetsowa a cikin ƙwaƙwalwa, waɗansu hormones, waɗansu chemicals da suke cikin ƙwaƙwalwa, su ne sukan kawo irin wannan karkatar ya zuwa ga yawan yin waswasi. Suna ce masa obsession syndrome, wanda su likitoci suna iya, in mutum ya je daga tambayoyi da za su yi masa da duba shi da za su yi, za su iya ganowa in wannan abin ne yake damunsa, kuma akwai magunguna da suke bayarwa. Saboda haka wanda waswasi ya dame shi din, bayan addu'a ya yi addu'ar, sannan kuma ya je ya nemi magani wajen likita.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Malam Habu daga Lagos yake cewa hukuncin taro da ake a sauke karatun Alkur'ani saboda biyan buƙata.
Eh to taro domin ambaton Allah yana da asali, musamman inda ya kuɓuta daga yin abubuwa waɗanda suke fararrun abubuwa kamar yi da siga ɗaya, tunda yin zikiri da siga ɗaya malamai da dama sun yi inkarinsa. Amma don a taru a karanta Alkur'ani a yi addu'a domin biyan buƙata, wannan babu laifi, domin yana daga cikin yin tawassuli da shi kansa taron domin ambaton Allah da kuma shi kansa karatun Alkur'anin a sauke shi. To shi saukar Ƙur'ani koyaushe, kamar yadda aka ruwaito daga Anas ibn Malik, koyaushe aka yi saukar Alkur'ani akwai addu'a mustajaba. Kuma shi yasa Anas ibn Malik idan ya zo yin zai yi khatama sai ya tara mutanen gidansa. In ya tara mutanen gidansa, in ya khatamar sai ya yi addu'a, su kuma su yi amin, sai su samu albarkar wannan addu'a lokacin hatimar Alkur'ani. To idan mutum ya yi irin wannan saboda yana da buƙata, ya zo tare da 'yan uwansa musulmi suka yi karatun Alkur'ani, suka sauke shi domin su samu biyan buƙata, To wannan zai zamanto babu yana da abu ne wanda yake yana da asali.
Samun su duk sati masalan suna, ko kuma duk wata, ko bayan wata uku, bayan wata 6 masalan.
To in aka mayar da shi wurdi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai in an yi shi ne domin ya zamanto domin biyan buƙata, to wannan babu laifi. Amma a mayar da shi wurdi, abubuwa da suka zo na wurdai daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam su ya kamata mutum ya tsaya a kansu.
To malam, wanda suke aka gayyato su sauke karatu, su sauke Alkur'ani, za a iya biyan su ladan wannan karatun?
To gaskiya wannan akwai saɓani tsakanin malamai, saboda shi karatun Alkur'ani ibada ne. To kuma ibada ana yin ta ne saboda Allah. Wanda ya zo ya yi don a biya shi, to kaga bai yi ikhlasi a ciki ba. Saboda haka waɗansu malamai suka ce wannan in an yi haka ijara ce batila, kuma kuɗin da aka bashi haramtacce ne, tunda ijara ce da bata inganta ba. Shine ra'ayin wani daga cikin malamanmu, Allah ya ji kansa, Sheikh Mahmud Wul Zidan, a wata risala wadda ya rubuta ta da hannunsa, ya taɓa bani ita, ya kawo kuma dalilansa. Waɗansu kuma malamai suna ganin kan cewa ai tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale sahabbai da suka karɓi lada yayin da suka yi ruqya, kuma ruqya addu'a ce, kuma suka yi da Fatiha, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahaqqa mattakhadhtum alaihi ajra kitabullah, abin da ya fi komai cancanta ku karɓi lada a kansa, wato akan yin aikinsa, shine karatun Alkur'ani. To waɗansu suna ganin babu laifi za a iya yin wannan. Amma abin fita daga cikin wannan, kamar da Sheikhul Islam ya yi, shine kan cewa yake faɗa dangane da mutum ya sa a karatun Alkur'ani ga iyayensa, ya ce to kar a ce mutum ya ce zai ɗauki lada ya ce zai bayar, ko kuma ya ce zai yi karatun a kai ladan karatun ya zuwa ga ruhin iyayensa, don ba a samu magabata na ƙwarai sun yi wannan ba. Bal sai dai zai iya waɗanda suke wannan karatun Alkur'ani din ya musu ihsani ta fuskar sadaka, domin su suka fi kowa cancantar wato a kyautata musu saboda karatun Alkur'ani da suka yi. Sai dai ya ɗauke shi a babin sadaka, ba a babin jinga ba.
To wanne ɓangare malam yake tarjihi a nan?
Ina rinjayar da kan cewa babu laifi a yi shi a babin, wato a babin sadaka, ba a babin jinka ba.
Amma yadda ake yi a babin jinka, duk da lokacin da su za su bayar su zo su zauna su
karatu sai ka ba su sadaka, amma kar a ce kamar yadda ake yi kowane izifi ga abin da ake ba, kowane izifi ɗaya ₦200, kowane izifi ɗaya ko ₦500, to iyakacin izifan da mutum ya karanta a ce za a biya shi. Wannan bai zama to ibada ba.
Ko a ringa masa da a ringa musu da shafi shafi masa.
Eh, ko irin wannan da shafi shafi, kawai dai a yi musu sadaka, a ba su sadaka akan wannan abin da suka yi, ba ta babin jinga ba.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar Malam Habu ta biyu, amma muna da wani akan layi, mu karɓi shi kafin ya ji bayan jira. To ina ganin kuɗin nasu ko kuma abin nashi yanki, da fatan dai za ka sake dawa. Malam Habu yake cewa lura da azumi, karatun Alkur'ani yana da falala sosai. To ma'aikaci yana a ma'aikata wurin aiki, idan ya fara karatun Alkur'ani sai a zo a sa shi wani aiki haka, sai ya dakatar da karatun Alkur'ani kuma ya sake dawa daga baya. To wannan ba laifi a ciki?
Ya, ba laifi, ba laifi. Kuma tunda karatun Alkur'anin da yake yi abu ne wanda yake bance shi, shi kuma aiki amana ce, lokacin su ne, tunda za su biya ka. Na ga suka zo neman ka da aiki, dole sai ka dakatar da karatun Alkur'ani kai wannan aikin, domin haƙƙin mutane ya fi
Ba zai ce ina karatun Alkur'ani ba ku
ina wannan ba uzuri ba ne, ba hanzari ba ne. Kuma ko kuma je yana cewa ka ji su ma'aikatan mu ba sa wato makiya Allah ne, makiya Alkur'ani. A'a, ko kaɗan. Kai ne dai baka tsara lokacin ka ba, sai kai karatun ka a lokacin da ba wanda zai kira ka a gidanka, lokacin da kake ba lokacin aiki ba. Amma lokacin aikin babu laifi, in babu wani aiki a gaban ka, ka dan samu rarar lokaci faraga, sai kai tilawa. Amma daga zarar an kawo maka aiki, sai ka ajiye tilawa ka kai aiki.
Allah ya saka alkhairi malam. Assalamu alaikum Malama Fatima. Kina nan?
Wa alaikum assalam, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An sha ruwa?
Barka da shan ruwa, lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Daga ina Najeriya?
Ina fata alheri daga Gombe ne.
To alhamdulillah, yana jin ki.
Tambaya na shine kamar sallan tarawihi.
Wasu sun ce raka'a 11 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wasu kuma sun ce 10 za ka yi kai shafa'i da wuturi uku ya zama 13 kenan. To shine in kai 8 kuma kai shafa'i da wuturi ya zama 11. To shine wasu kuma, to shine nake tambayar malam wanne ne wanda aka yi ko duk wanda aka yi ma ya yi. To tambaya na na biyu kuma shine kamar mutum ne yanzu yana sallah. To da ya yi sallah sai ya zo sai ya tashi ya yi sallama, da ya yi sallama raka'a biyu sai ya yi sallama kuma magariba ne. To zai tashi ne bayan ya yi sallama kuma bai raka'a na ukun ba. To zai tashi ya sake yin sallah magariba ɗin ne gaba ɗaya ko kuma zai rama ɗaya?
Ya yi raka biyu bai zauna ba, ya tashi ya kawo raka ta uku?
A'a, ya yi raka'a biyu ya zauna ya yi tayya sai ya yi sallama.
Eh, eh, eh. Bai kawo ɗayan raka ba.
Raka'a biyu kenan. To shine ya yi sallan kenan.
Zai sake ne ko kuma akwai gyaran da zai kenan?
Shine zai yi gyara ne, zai sake raka'a ɗayan nan ne da bai yi ba ko kuma zai sake yin sallan ne gaba ɗaya?
To za ki ji bayani insha Allah wajen.
A wajen yake ko ya bar wajen?
To shi kenan.
Yana wajen ko ya bar wajen? To Malama Fatima, ina za mu abun nan za a amsa mata da yana nan ko ya wuce.
Na'am. Na'am.
Tayyib, ina ganin yauwa daga cikin tambayoyin malam wannan mai Jaiz Bank da yake cewa Jaiz Bank sukan ba da kuɗaɗe sannan sukan ɗan karɓi wani abu a cikin abun da idan na fahimci tambayar, in sun baka kaje karɓan kuɗi a wajensu za su ɗan ɗora maka wani ɗan abu akan abun da ka karɓa, sai su ringa karɓa a wajen kaɗin. To shine yake tambaya yake cewa wannan akwai riba ciki ko ba riba ba ce. Assalamu alaikum Malama Aisha. Barka Malama Aisha. Bismillah.
Amma ina da tambaya ne kan sallar istikhara. Istikhara Shin akwai wasu ayoyi surorin da za ka karanta ne a ciki ko kuma kawai za a yi shi kuma da wani lokaci ne ya dace a yi a kan istikhara ɗin?
Na'am. Akwai wata tambayar?
Sai kuma tambaya na biyu shi ne, shin kamar idan mutum ya je asibiti a ɗiban mai jini na test ko kuma allura, yana karya azumi?
To za ki yi bayani insha Allah.
Sai kuma ina roƙon malam ya taya mu da addu'a, Allah ya baƙin mu kuma Allah ya sa zama cikin da su bara.
To za ki ji amsa insha Allah. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Na'am malam.
Na'am, batun mai tambayar Jaiz Bank. In dai kuɗi suka baka kuma suka ɗora maka wani abu akai, wannan riba ce.
Na'am.
Amma a sani na, a mu'amalar bankin Jaiz da kuma sauran bankuna na musulunci, ba sa ba ma kastoma kuɗi. Duk wanda ya zo yana neman a bashi a buƙatarsa ta jari, sai dai ya faɗa abin da yake so ya yi da kuɗin su sai masa. Idan alal misali ya zo yana so a bashi kuɗi domin zai yi ma 'yarsa kayan ɗaki, to za su ce masa ya je ya kawo takarda shaidar invoice ta kuɗin gado da katifa da cupboard da kujeru da baki ɗaya, sai su ce to za su sai masa. In suka saya su sayar masa. In suka saya su sayar masa ko su bashi haya, hayar da daga baya zai mallaki kayan.
Na'am.
To a cikin wannan kaga in suka ɗora masa kuɗi, in alal misali a ce kayan ɗakin na miliyan 2 ne, suka ɗora masa wajen biya cewa zai biya 2,200,000, wannan abin da suka ɗora a kai riba ce saboda cini kaya suka sayar masa, ba kuɗi suka bashi ba.
Kamar kasuwanci ne kenan, ba abu ne.
Kasuwanci ne, ba bayar da riba ba ne. Shi ne suke ce ma cinikin murabaha.
Kenan saboda ba ain ba ne na kuɗin kenan suka bayar.
Saboda ba kuɗi ba ne, ba kuɗi suka baka ba.
Ba tsaban kuɗi ba ne.
In suka baka kuɗi to shine bashi. Amma in suka baka kaya da zummar kan cewa za ka zo ka biya daga baya, wannan ciniki ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Saboda haka wannan abin da suke yi ɗin, inda dai na san suna yi daidai ne, amma in har kuɗi suke bayarwa kuma su ɗora wani abu akai, wannan riba ne.
Malam, wasu za su kamar wani zagaye ne haka ake yi saboda dai kar a ce Ana karɓar riba.
To ai dama ai maksudin mu'amala a zagaye sabon Allah, a zagaye kar a saba ma Allah, shine maksudin mu'amala. A fitar da abin daga bashi wanda zai sanya shi riba, a mai da shi ciniki wanda zai sanya shi halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Bilal ya zo masa da dabino mai kyakkyawa daga Khaibar, sai ya ce masa duk dabinon Khaibar dama haka yace, haka yake? Sai ya ce a'a ya Rasulullah, muna sayan kwano ɗaya na wannan mai kyan da kwano biyu mara kyau. Sai ce a wannan ai shine ainihin riba, ku sayar da mara kyan a biya ku da kuɗi, sannan ku yi amfani da kuɗin ku sai mai kyan. Kaga za ka iya cewa a sayar da shi a kimar sa yadda za ka je ka kai shi kasuwa sai a sayar maka shi a kimar sa.
a sayar da shi a kimar shi
Alal misali a wannan mara kyan kowane kwano ana sayar da shi ₦1,000, kwano biyu sai ya zamanto ₦2,000, sai ka karɓi 2,000, sannan sai ka je ka nemi mai kyan, watakila shi kansa mai kyan kwano ɗaya ₦2,000 ne. Kaga dai kwano biyu a maimakon kwano ɗaya ɗin. Sai dai waccan mu'amalar haramun ce, tunda ya canza dabino da dabino tare da fifiko. Amma wannan halal ce tunda ya kaga kewayewa yayi. To saboda haka in aka kewaye domin a bi umarnin Allah, wannan ya halatta.
kar a saba
Amma ka kewaye don ka saba ma Allah, to wannan shi aka haramta, shine hila, kamar yadda Yahudawa suka yi, suka je suka yi an hana su ranar Asabar, saboda haka ranar Juma'a sai suka yi rami. Ranar Asabar kifaye in suka shigo sai su fada cikin ramin, ranar Lahadi sai su zo su ɗauke. Sai ai kaga ba za su ce ba su yi su ranar Asabar ba. To kaga wannan dabara ce suka yi kan su yi saban Allah. Amma wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar hanya ce da yadda za a yi kar a saba ma Allah, ba hanya da za a saba ma Allah ba.
Allah ya saka alheri. Da fatan Malam Abdulrahman ya ji wannan bayani daga malam. Malama Aisha take cewa salatul istikhara akwai surorin da aka keɓance mata wanda za a iya karanta su?
A babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan hamma ahadukum bi shay'in falyusalli rak'atayn thumma liyaqul. Idan mutum yayi niyyar yin abu ya salla raka'a biyu sannan ya ce kaza. Ba bai iyakance surori ba. Sai dai waɗansu malamai sun kwadaitar, kamar Imam Nawawi a cikin Azkar ya kwadaitar idan mutum zai istikhara a raka'a farko ya karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, sannan ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a ta biyu ya karanta wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, sannan ya karanta qul huwallahu ahad. To amma wannan ijtihadi ne yayi, idan mutum bai samu yayi wannan ba babu laifi, in ya samu yayi wannan din babu, yana da kyau, saboda ayoyin da Imam Nawawi ya faɗa suna da alamar suna da ma'anar ba ma Allah zaɓi. Sannan kuma ya ƙara da yin qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Wannan ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin raka'atayil fajr, haka yake karantawa. Da kuma in an yi nafilar dawafi ita ma su yake karantawa. Saboda haka babu laifi a sanya waɗannan surorin mutum ya yi istikhara da su, amma ba lallai an iya sai da wata sura ayyananna ba.
Tambayar ta biyu take cewa in ka je asibiti a ɗibi jinin ka yana warware azumi? Ɗiban jini?
Ɗiban jini baya warware azumi. Ai azumi akan abin da yake shiga ne, ba akan abin da yake fita ba. Waɗansu suna kiyasinsa da kan cewar wato ƙaho, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ƙaho azuminsa ya kare. To abin da ake nufi ya bijirar da kansa da abin da zai karya azuminsa, domin yin ƙahon zai raunana shi, sai ya sanya shi ya ce bari, sai ya sanya shi ya kasa, ya rasa ƙarfin ci gaba da azumin. Amma fitar da jini baya karya azumi.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Malama Fatima daga Gombe take cewa sallar tarawih wani suna cewa 11 shafa'i da wutiri 13, wani suna cewa 10 a yi shafa'i da wutiri, wani suna cewa 8 shafa'i da wutiri sai su zama 11. Wanne ne raka'a nawa ya kamata a ce ta tabbata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a yi a tarawih?
A kowanne mutum ya gaskiya ya samu yana da madogara a umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam don cewa ya sallar dare raka'a biyu biyu ce. In ka ji tsoron wutiri, in ka ji tsoron alfijir sai ka yi raka'a ɗaya ta yanzu zamanto maka wutiri. To haka ka'idar da ya bayar kenan, raka'a biyu biyu. Shi kuma yawa yawan sallar da yake, kamar yadda Aisha ta ce, raka'a 11 ce, raka'a 8, sannan kuma shafa'i da wutiri raka'a 3. To wannan shine yafi saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Da sharaɗin a irin sallar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tsawaita wa'annan raka'o'in.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma in ba haka ba, babu laifi a yi sama da haka. Mutanen Madina a zamanin Imam Malik suna yin raka'a 39 ne, 36 tarawi, raka'a uku shafa'i da wuturi.
Mm. Mm.
Haka suka kasance suna yi. Mutanen Makka kuma a lokacin na Imam Malik 23 suke yi.
Na'am.
Kamar yadda yanzu ake yi. A yanzu 23 ake tarawi a Makka ko?
Mm. A can harami, na'am.
A cikin harami 23.
Mm. Na'am.
A raka'a 20 tara, a raka'a 20 ita ce tarawi din, raka'a uku shafa'i da wuturi.
Mm. Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar ta ƙarshe take cewa mutum ne ya sallan magariba sai ya sallame daga raka'a guda biyu bai ka raka'a ɗaya ba. Shin zai sake sallan ne ko akwai gyaran da zai mata?
Idan mutum ya yi sallar magariba raka'a biyu ya yi sallama, in bisa rafkanuwa ne, to zai gyara ta in yana wajen.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya yi raka'a ɗaya sannan ya yi sujada ba'adi in yana wajen.
Mm. Na'am.
Idan kuma har ya riga ya tashi ya bar wajen, sai ya tuna ashe fa raka'a biyu ya yi, to sai ya sake sallah.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan fa idan ya yi bisa rafkanuwa ne.
Mm.
Idan kuwa da gangan ya yi, ya san cewa sallar magariba raka'a uku ce sai raka'a biyu kawai ya sallama, to wannan ba shi da sai ya sake sallar gabaki ɗaya.
Mm. Na'am. Allah ya saka alkhairi. An nuna mana lokaci amma za mu karanta wannan tambaya ta ƙarshe da aka turo ta WhatsApp yake cewa assalamu alaikum. Malam me hukuncin askin gashin hamata da kuma gaba?
Sunna ne, yana daga cikin sunnonin fitra.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min al-fitra, daga ciki ya faɗi halqal ana wa natfil ibt, wato cire tsige gashin hamata da kuma aske gashin gaba.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ambace shi a cikin abubuwa guda uku wanda yake suna daga cikin fitra, wato asalin halitta wadda yake a kanta Allah yake son mutum ya kasance a kai.
Na'am. Na'am. Sai wannan yake cewa yana so a tuna musu da addu'ar waswasi wadda aka karanta, sai mu rufe shirin da ita malam da kuma addu'o'i. Mm.
Subhanal malikil khallaq in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz.
Mm. Na'am. Mm.
Aya ce ta Alqur'ani, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Mm.
To kafin shi sai a ƙara subhanal malikil khallaq.
Wa ma zalika ala. Mm.
Da waɗannan sunaye na Allah guda biyu, al-malik al-khallaq.
Na'am.
Da shi haka Ibn al-Hajj dai haka ya ambata a cikin madkhal ɗinsa.
Mm.
To kuma babu laifi tunda abu ne wanda yake na Alqur'ani da ambaton Allah. Ambaton Allah da Alqur'ani shifa ne, magani ne.
Mm. To insha Allah kuma insha Allah za a rubuta wannan addu'a da malam ya karanta, daga baya za a rubuta a Facebook da sauransu, za a tuttura ma 'yan uwa masu kallo bi idnillahi ta'ala. To malam, akwai saƙonni da yawa na neman addu'a akan buƙatun rayuwa na yau da kullum, masu jarraba karatu, masu neman aure, masu neman ciniki da kasuwa da sauransu, da kuma yanayin da ake ciki na rashin tsaro da sauransu a wasu wurare na Najeriya da kuma ƙasashenmu na yammacin Afirka.
Aure. Haka ne, haka ne.
Sai a yi musu addu'a, a yi muna addu'a malam.
To, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka sanya mu a cikin wannan wata a cikin masu rabauta.
Amin.
Allah, tashin hankali da muke fuskanta a ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, muna roƙonka Allah ka yaye mana.
Amin.
Wanda suka ɗauki makami a kanmu suke tayar da zaune tsaye, muna roƙonka Allah Maɗaukakin Sarki ka kawo ƙarshen wannan fitina tasu.
Amin.
Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka ije fitinarsu, ka ije sharrunsu daga gare mu.
Amin. Amin.
Allah muna sanya ka a gabansu kuma muna neman tsarinka daga sharrunsu.
Amin.
Allah masu buƙatu na alkhairi, Allah dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Masu neman aure Allah ka haɗa su da abokan zama na kirki kuma ka yassare musu samun aure ɗin.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Masu neman aiki Allah ka ba su.
Amin ya Rabb.
'Yan kasuwanmu Allah ka ba su yalwa arziki, ka ba su inganci a cikin kasuwancinsu.
Amin.
Masu neman aiki Allah ka yassare musu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ka ji kan Magabatanmu, yan uwanmu wanda suka rasu, Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna makomarsu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka ka sanya mu a cikin waɗanda za su dace da tsayuwa da ganin Lailatul Qadr a wannan shekara bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka alkhairi. Yan masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mahallin sa, madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai tsaye, muke gode musu. Kuma da ka zauna gaban akwatin talabijin ɗinku har tsawon awa ɗaya kuka bibi wannan shiri, muna gode muku. Wanda suka kira suka samu, Allah ya saka alkhairi. Wanda kuma ba su samu ba, insha Allah su tarba a gobe bi idnillahi ta'ala. Har kuma ɗimbin wasiƙun ku da ka turo mana a WhatsApp, insha Allah za mu bi su bayan ɗaya mu ringa karanta su, ya zamanto maimakon bashi kenan. Wanda suka zauna a Facebook su ma muna gode musu, Allah ya saka alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Africa TV 3 a cikin Ramadan tare da ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Daga nan nake cewa ku ta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode. Allah ya saka alkhairi.
رياض الجنة الخضراء بهاء